Baya yin sallah akan lokaci, kuma yana da matsala da iyayen shi, kuma yana so ya cika da imani. Yana yiwuwa wannan abubuwan da yake diya daina, ya rinka yin sallah a lokaci, kuma ya gyara mu'amalar shi da iyayen shi, sannan sai ya ƙara da addu'a. Daga cikin addu'o'i guda uku yawaita yi: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Addu'a ta biyu, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hadisi ingantacce, annabi ya ce duk wanda yake so ya kai makura kolewa a ce wani yayi addu'a ta ƙarshe, annabi ya ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. A wani hadisi annabi ya ce duk wanda ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, yayi addu'a ga mamma, domin ce aka ya Allah ba mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawar makoma. Akwai wani abu ne banda wannan?